Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Me Laifina. Rayana kuwa tana fita asalin gidan da Siniya ya zauna da matansa ta nufa. Mai gadi kawai ta gani, yana ganin tsayuwar motar da sauri ya nufo gurin. Yana faɗin, "Baiwar Allah, lafiya dai? Dan gaskiya bai santa ba. Mai gidan nake nema, ai ranki shi daɗe, oga baya ƙasar nan. Ina buƙatar shiga gidan dan na tabbatar." Ai kuwa nan mai gadi ya ce bai san zancen ta ba. Cikin fushi ta fito daga motar tana faɗin, "Who stand for you in this town da har zaka hana ni shiga gidan mijina?" Kallon ta yayi ido cikin ido dan yana da tabbacin ya fita zafin kai ko da yake talaka, sannan wannan gidan da shi yake riƙe da iyayensa da ƙannansa, dan haka ba zai taɓa bari wani abu ya masa sanadin tsiya ba. "Dan haka ki bar ƙofar gidan nan," ya faɗa yana shigewa gidan tare da rufe gate ɗin, ya bar ta nan tsaye. Daga nan Raihana gidan su Rakiba ta nufa, a can take ƙara jin labarin komai. Ta rasa inda Rakiba ta samu wannan cikakken labari, dan daga ji babu ƙarya a ciki. Cikin tashin hankali ta miƙe tsaye ta kalli Rakiba ta ce, "Wallahi Rakiba, ba zan iya bar ma kowace ƴa mace mijina ba. Na ji daɗin jin cewa yarinyar ba ta da wani galihu, don wallahi sai na kashe ta. Dan zan iya komai akan Siniya. Siniya nawa ne ni ɗaya." Ɗan zabura Rakiba ta yi daga zaunan da take, dan takula kamar ƙawar tata ta zauce. Ita ma tsayen ta miƙe tana faɗin, "Kin kuwa san me kike faɗi, Raihana?" Ta tambayi Raihanar tana kallon ta ido cikin ido tare da jinjina kai. "Anya kuwa kina cikin hankalinki? To bari na taimaka miki gurin dawo da ke hayyacinki. Ki sani ko da mai gadin Siniya kika kashe, wallahi ba zai barki ba, dan sai ya bi masa haƙƙinsa balle matarsa. Dan haka tun wuri ki san nayi ma, amma dai ba kisa ba." Rakiba ta tsayar da maganar da take yi ne saboda ganin irin kallon da Raihana take mata, tare da faɗin, "Wato dai har yanzu baki yarda da maganar da nake faɗa ba akan Siniya ko? To ina so ki zuba ido zaki shaida hakan." Ta faɗa tare da fusgar wayar da mayafinta ta bar falon. Wani kallon banza Rakiba ta bayanta da shi tare da taɓe baki ta ce, "Idan kin samu ganin ta kenan. Ai ni hakan ya min daidai, dan da dai ki zauna cikin wannan daular gwara ni da rasa ke ki rasa." Ta ƙarasa faɗa tare da jan wani dogon tsaki ta tashi ta shige bedroom ɗinta. Tana faɗin, "Ai wallahi ba zan damu da cewa dole sai na tayar da ke ba. Fata na dai Allah ya baki sa'ar kisan kan. Kuma na kusa daina yawo da ke, don wallahi ban shirya rayuwar gidan yari ba." Faruk da ke zaune a falo zuciyarsa na masa wani irin zafi da takaicin rayuwar da ya yi ta bin mata. Ashe dama haka mutum yake ji idan matarsa ta kawo masa budurcinta ba? Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, duk wanda ya yi zina da matar wani sai an yi da tashi. Amma ya yi alkawarin koya ma yarinyar nan hankali, don haka wayarsa ya ɗauka da ke nan cikin falon. Maman shi ya kira, tana ɗagawa ta ce, "Mai sunan malam, lafiya dai cikin wannan dare?" "Lafiya lau mama. Dama zan ce gobe tun da safe ki turo su Aisha su zo su kwashe kayan garan nan da aka kawo." "A'a, amma mai sunan malam, lafiya dai? To idan muka kwashe kufa?" "A'a, karki da mama, daɗin Safwan ya ce zai aiko mana da wasu." Ta ce, "A'a a to, amma dai wannan bawan Allah sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma dai na ji kamar muryarka ba yadda na saba jin ta ba." "Eh wallahi mama, barayi ne suka shigo unguwar, dan har gidan da nake suka kwashe duka akwatunan nan." Salati maman Faruk ta ɗauka ta ce, "To ina ce dai babu abin da suka muku?" "A'a, ba su mana komai ba." "To shikenan, da safe za mu shigo gidan idan mai sunanka ya amince." "To shikenan mama, nagode, sai da safe." Kashe wayar yayi tare da tsantsar mamakin wasu daga cikin 'yan matan wannan zamani. Tunani yayi a lokacin kafin su yi aure duk yadda zai yi romance da 'yan taɓe-taɓensa ba ta taɓa yadda ya kai gurin ba. Ashe ta san cewa ita fanko ce. Lallai yarinyar nan bata san waye Faruk ba. Zan baki azabar sakamakon raina hankalina da kika yi. Sannan ta sa na siyar da filin mahaifina, ashe ni take nuna ma ayi romantic da taɓa breast, tana can tana raba ma wasu katibin banza. Faruk na nan falo haka aka kira sallar asuba, alwala yayi ya fita daga gidan. Murja kuwa ganin dai ya ƙyale ta, ta zauna zaman kukan akwatunan ta da barayi suka kwashe, duk da tana ganin Faruk zai iya siya mata wasu. Komawar ta yi ta kwanciyar ta da tunanin kila maganin ba da wuri zai kama shi ba, amma wallahi ta yi alkawarin sai ta koya masa hankali. Bai dawo gidan ba sai da gari ya waye. Ko da ya shigo ɗakin, bacci ya samu tana yi hankalinta kwance. Duka ya maka mata a cinya yana faɗin, "Ai baki ga ta bacci ba, tashi yar marasa tarbiyya, ki zo ki girka min abin da zan ci." Tashi ta yi dan ta ji laftar da ya mata a cinya har tsakar kanta. Ganin ba wani alamar maganin ya fara aiki a jikin nasa yasa cikin hanzari ta tashi ya ce, "Oya, tafi kicin ki min girki, tsohuwar munafuka. Allah ya ga abin da ya gani yasa ban siyo miki kaza ba, wallahi da yau sai kin dawo da ita." Da sauri ta nufi hanyar kicin din, tana cikin girkin ta ji sallamar baki a gidan. Aisha ce tare da kishiyar maman Faruk din, dan maman Faruk ta ce su fara tafiya da wasu daga cikin kannansa za su kai sa'annin Murjan.
Tana jin su ce, "Dangin tsiya, tun da safe ko uwar me za ku zo yi mini oho?" Ji ta yi daga bayan ta Faruk na faɗin, "Ke yar marasa tarbiyya, baki ji zuwan iyayen nawa bane?" Jiyowa ta yi ta kalle shi dan yanzu tsoron sa ma take ji. "Gani nan zuwa," ta ce tana aje wukar da ke hannunta ta bayan shi. Wani harare-harare ta fara yi ganin su mutanen da ke zaune a falon tana taɓe baki. Cikin tsiwarta ta ce, "Sannun ku." Jin basu amsa ba yasa ta fara gunguni tana faɗin, "Dama ku 'yan ƙauyen nan kun fiye naci, kun zo biki an gama ba sai ku koma ƙauyen ku ba. Ke suwaye 'yan ƙauyen?" Faruk ya faɗa cikin ɓacin rai. "Iyayen nawa ne." "To bari ki ji, ni na san zafin iyayena, wallahi ki iya bakin ki," ya faɗa tare da kallon su. Aisha ya ce, "Ku shiga ku yi abin da ya kawo ku." To Aisha dai irin manyan matan nan ne, don haka suka fara kwasar kayan abincin, dama da taxi suka zo. Murja tana ji tana gani suka kwashe kayan tas suka bar gidan. Mamsi ce zaune a falonta tana kallon news, wayar ta ce ya ringi. Ɗaukar wayar ta yi don ganin Hajiya Hadiza ce ke kiranta. A ranta ta raya kin huce kenan tare da murmushi. Sallama Mamsi ta yi, daga can Hajiya Hadiza ta ce, "Hajiya Fatima, a gaskiya jiya ban ji daɗin abin da kika faɗa min ba, saboda Allah ta ya zaki ce min Aliyu yayi aure amma wai ban sani ba?" "Hajiya Hadiza, kin so ɗaukar zafin ki ne kawai, amma na faɗa miki cewa abin ya zo a bazata, ko mu sai bayan an ɗaura auren sannan muka sani." "To shikenan, yanzu yaushe ne za a yi taron bikin? Dan gaskiya dole duniya ta ji kuma ta shaida cewa Siniya yayi aure ba irin na baya ba." "A'a Hajiya Hadiza, gaskiya bana so kowa ya san da wannan auren a yanzu saboda makiya, kuma sannan yarinya karamar yarinya ce, ina so sai nan da 2 years sai a yi biki stare kafin lokacin ya kammala gininsa da ya kirkira." "To shikenan Hajiya Fatima, we seek Allah's protection from our enemy." "Amin Hajiya Hadiza, to yanzu ina yarinya?" "Suna Dubai fa." "Ok, gurin Hafsa kenan." "Eh, to shikenan, zan je gidanta zuwa gobe tunda mu ma ga mu gari ɗaya." "Ok, to shikenan, nagode." Mamsi ta faɗa tare da kashe wayar. Ramla ce zaune, Afra tana faman ja mata suma wai kitso za ta mata kuma bata iya ba. Amra ta kalle su ta ce, "Aunt Ramlat, wallahi Afra bata iya kitso ba, kin bata tana ja miki suma." "To yar bakin ciki, ina ruwanki? Dan dai kin ga ke baki iya koda irin wannan bane." "To ai ni ko ɗaya ban ga kin yi ba," cewar Amra. "To ai sumar ta ce da santsi." Anta Hafsa ce ta shigo falon tana faɗin, "Kai Afra, wallahi komai ta kike, ya kamata da ki sarrara ma kan bebi, haba tunda aka gyara kan nan kike ta faman santinsa, hakan Siniya yake ma Mamsi lokacin yana ƙarami, wai shi zai mata kitso, ke kuma da kike bata kanki ta yi ta ja, ko lafiya baki da ita." Ta karasa faɗa tana nufar kicin tare da faɗin, "Oya ku taso mai girki, ya fi wannan zaman shirman naku." Tashi suka yi suka nufi kicin sosai. Anta Hafsa ta dage tana koya Ramlat girki na zamani da na gargajiya. Suna cikin aikin ne wayar Anta Hafsa ta yi ƙara, don haka ta ɗauki wayar tare da yin picking. "Hello brother Senior." Daga can ya ce, "My aunty, fatan kuna lafiya." "Lafiya lau muke, kai fa?" Ta tambaya tana sauraron sa. "Um kawai," ya ce tare da faɗin, "Anti, yarinyar nan fa?" "Gata," Anti Hafsa ta faɗa tana ƙara wayar a kunnen Ramlat. Cikin yanayin jin nauyin Anti Hafsa ta riƙe wayar daga karawar da Anti Hafsa ta mata a kunne. Ganin hakan ya sa Anti Hafsa ta ce, "Je ki falo, idan kun gama wayar sai ki kawo min." A hankali take tafiya har ta fita kicin ɗin, wayar kuma na kunnenta don yana jin duk abin da suke faɗi. Ɗakin sa Afra ta shige, kamar daga sama ya ji voice ɗinta cikin yanayin nan nata na sanyi tana faɗin, "Ina kwana?" "Lafiya," ya ce. Shiru ta yi, daga can ya ce, "Me kuke yi a kicin?" "Anti ta ce mu zo mu yi girki tare da ita." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ku yi jagwalgwalo dai. Ta ce mun fara iyawa ai." "To da me da me kika iya?" Murmushi ta yi bata ce komai ba. "Ina sauraron ki." Shiru dai ta yi ta ce, "To ko dai sai na zo sai ki faɗa min." "Eh," ya ji ta ce. Murmushi ya yi tare da faɗin, "To shikenan, idan na zo me zaki bani?" Haka kawai yake jin sa yana sakin layin hira da yarinya. Idan yana jin muryarta ko tana kusa da shi wani nishaɗi yake ji mara iyaka. "Me kake so?" Ya ji muryarta da ta dawo da shi tunanin da ya faɗa. "Ai ko na faɗa ba za ki bani ba." Zumburo ɗan ƙaramin pink slip ɗinta ta yi cikin shagwaba ta ce, "Ai ni bana yi maka ruwa fa." Dariya ce ta kubce masa wadda kwata-kwata bai shirya yin ta ba. Ya ce, "Eh kuma fa haka ne. To yanzu dai ba zan faɗi ko me nake so ba, amma idan na zo zan faɗa. Fatan dai zaki cika alƙawari." "Eh zan cika," ya ji ta ce. Ya ce, "To shikenan, kai ma Anta Hafsa wayar." Kicin ɗin ta shiga da sallamarta, kallonta Anta Hafsa ta yi da mamakin irin daɗewar da ta yi. Ta ce, "Kun gama wayar ne?" "Eh," ta faɗa tare da gyaɗa kai. "Oke, o ya sauke min wancan tukunyar." Saukewa ta yi kamar yadda Anta Hafsan ta ce. Nan dai suka ci gaba da aikin su, Anta Hafsa tana saka ta ƙananan ayyuka tare da ƙara wayar mata da kai game da rayuwar aure da irin abubuwan da Siniya ke so da ma wanda baya so. Kallon gefen da su Afra suke Anta Hafsa ta yi, waɗanda suka koma gefe suna buga game a wayar Amra. Ta ce su koma falo tunda sun Gama iya aikin da za su mata don sun dame ta da surutunsu, gashi tana magana da Ramlat. Uncle ne ya shigo kicin ɗin yana faɗin, "Haba my love," cikin maraice fuska tare da tsayawa bakin ƙofar kicin ɗin yana kallon Anta Hafsa. Juyawa ta yi da murmushi a fuskarta tare da kashe masa ido ɗaya, sannan ta juya ta ci gaba da aikinta da smiling ɗin da har yanzu yana ɗauke a fuskarta. Smiling ɗin shi ma ya yi, sannan ya juya ya bar gurin don ya gane ma'anar wannan kashe idon. Bayan sun kammala aikinsu ne su Afra suka ja ta zuwa sama, wai sun gaji da aiki. Wanka za su yi su huta. Knocking ƙofar falon ta ji ana yi, don haka ta ce, "Yes." Wata mata ce ta shigo. Anta Hafsa na ganin ta da sauri ta tarbi matar tana faɗin, "Sannu da zuwa Anta Hadiza, you are welcome." "Yauwa Hafsa," matar ta faɗa tana zama akan wata ƙatuwar two-seater. Ruwa ta kawo mata masu sanyi a cups da wasu drinks su ma suna tattararin sanyi. Ta ɗora su akan ɗan ƙaramin tire ta kai mata. Tana faɗin, "Anti, gashi, bari na zubo miki abinci sai a kawo miki a nan." Bayan Hajiya Hadiza ta ci ta sha ta ƙoshi ne ta ce, "Wai ina yaran gidan ne?" Hajiya Fatima ta ce, "Suna gurinki har da matar Aliyu." "Eh, bari ma na kira su su zo su ku gaisa. Wa'annan sarakan son jiki, baby ma tana nan zamanta. Muna yar hirar mu suka ja ta, wai sun gaji, ta zo su je su yi wanka su kwanta su huta. Sai ka ce wani aikin kirki suka min dan gara ma bebin." Anta Hafsa ta faɗa tana hawa upstairs. Ko da ta shiga har sun shirya sun kwanta. Ramlat ce dai take gyara inda suka bata, dan Anta Hafsa ta ce ko ɗan yaya ta ga guri yayi datti to ta gyara. Ganin tana aikin gyaran ɗakin su kuma suna kwance yasa ta nufi bed ɗin. Ramlat ce ta ce, "Anti, sannu da hutawa. Yawa baby, wato ke suka bari da aiki ko?" Ɗan laftar su ta yi aikuwa nan da nan suka tashi suna kwaɓe fuska. "Oya ku tashi, ga Anta Hadiza nan, ku je ku gaishe ta, kun dai san halinta, idan ma jira kuke na tafi ku koma ku sake kwanciyar." Ta faɗa tana kallon Ramlat tare da faɗin, "Ki kammala gyaran ɗakin sai ki same mu a falo." Fita ta yi a ɗakin, su Afra suka bi bayanta suna ‘'yar ƙunƙunin su. Amra ta ce, "Wannan masifaffiyar matar yanzu za ta ishe mu da faɗa." Bayan sun gaishe ta ne Hajiya Hadiza ta kalli Anta Hafsa ta ce, "To su ya batun karatun nasu?" "Eh, yana nan anti, shine ma dalilin dawowar mai diya, don ko da muka zo baya ƙasar nan, amma yanzu sai ya kammala musu komai sannan ya koma." "Okay, hakan yafi. To ita ina yarinyar ne, ko ban kai matsayin ta zo ta gaishe ni ba?" "A anti, tana ɗan gyaran ɗaki ne da suka ɓata." Hajiya Hadiza za ta sake wata magana suka ji alamar sakowar Ramla daga kan bene. Tun kafin ta sako Hajiya Hadiza ta kafe ta da ido har ta sako ɗin. Wani irin tashin hankali ne ya zo mata lokaci guda. Miƙewa tsaye ta yi tana nuna Ramlat da yatsa. Ganin za ta tona ma kanta asiri yasa ta aro yar nutsuwa ta sa ma jikinta tare da kallon Anta Hafsa, wacce ita ma kallonta take yi da mamakin me ya ɗaga hankalin Anta Hadiza haka. Ta ce, "Hafsa, me zan gani haka? Ba dai wannan yarinya bace matar Aliyu?" Murmushi Anta Hafsa ta yi ta ce, "Kai Anta Hadiza, shine kika wani ɗaga hankalinki haka? Ai Mamsi ta ce sai ta ƙara 2 years daidai lokacin ta ɗan samu wani abu na ilimi ita ma." A jiya zuciya Hajiya Hadiza ta yi ganin jarumtar da ta yi dan ganin wannan yarinya ya ɗaga mata hankali. Matsowa kusa da ita Ramlat ta yi ta tsuguna cikin nutsuwa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau," Hajiya Hadiza ta faɗa idan tana akan Ramlat wadda kanta yake a ƙasa. "To ni dai zan tafi," Hajiya Hadiza ta faɗa, wanda gaba ɗaya Anta Hafsa ta gano bata cikin nutsuwarta tun da ta ga Ramlat. Amma koma dai menene, Allah ya fi mutum. Bayan sun mata rakiya a compound ɗin gidan, ta nufi gurin da ta yi parking ɗin motarta, ta shiga ta ja motarta ta bar gidan. Hankali ta Hajiya Hadiza take driving har ta isa gida. Murja ce zaune a falo, yunwa ta ishe ta, gashi Faruk ya fita tun safe bai dawo ba, dama haka yake mata. Sai lokacin da ya dawo take samu da ƙyar ya bata abin da za ta ci. Sai Inna Habi ne suka zo ganin gida ita da sauran matan da ke gidan. Dan yau sati ɗaya kenan da bikin ta hana kowa zuwa, wai kar a damar mata ɗiya dan an ga Allah ya kai ta gidan hutu. Dan babu wanda ya gangancin faɗa ma Inna ga yadda gidan Murja yake. Sai yau da Mama Ramatu ta gama hutun gajiyar bikin ne ta zo gidan tana faɗa ma 'yar uwar tata da ƙarin faɗin ƙila kuma baya son ɓata musu haɗaɗɗen gidansu ne. Kin san masu kuɗin nan da gudun talaka, ƙila shi yasa yayi dabarar fara ajiye ta a ƙaramin gidan shi. Shine fa Inna Habi kalinta bai kwanta ba, ta ce bari dai su je gidan ta gani. Murja da yunwa ta gama galabaitarwa ta ji sallamar iyayen nata. A su kwane ta tarbe su, Inna dai sai binta take yi da kallo. Mama Ramatu ce ta ce, "To ke Murja, ai ya kamata ko ruwa ne ki ba mutane ko?" Da sauri ta tashi ta haɗo ruwa a cikin cups. Inna dai ko ruwan bata sha ba ta ja 'yarta ta uwar ɗaka. Bayan shigar su ɗakin ne Mama Ramatu ma ta bi bayan su, aka bar sauran matan gidan nan zaune a falon. Inna ta ce, "Ke ciwo kika fara daga zuwan gidan mijin ko me? Kin ga yadda gaba ɗaya kika fita hayyacinki kuwa?" Hawaye ne suka gangaro gefen kumatun Murja, don ko yau kafin Ya fita sai da ya dake ta dan kawai ta tambaye shi abin da za ta yi karin kumallo da shi, sai dai shi da ya siyo tea da bread ya ci ya rage mata. Murja dai baki ya mutu, don haka kawai ta ji kamar an rufe mata baki. Mama Ramatu ce da take tsaye bakin ƙofar ɗakin ta ƙarasa shigowa tana faɗin, to ko dai yarinyar nan bata yi amfani da maganin? Inna ta ce a'a. To tambaye ta, dan ni abin ya bani tsoro. Shin wai ma wannan ɗan ƙaramin gidan da kuke zaune na uban menene? Ina tankameman gida da ya ce miki yana ginawa. Ita dai Murja shiru sai kuka kamar wadda ake matsar ma ciwo. Haka su Inna suka gaji da tambayar ta suka ƙyale ta da tunanin za su koma gurin boka don ya san halin da ake ciki. Don kar dai abin da take zargi shine ya faru, aiko idan haka ne zama bai ganta ba. Tas na ji karar mari. Raihana ce tsaye cikin wani falo da wani ɗan dattijo wanda daga gani dadinta ne. Cikin ɓacin rai ya ce, sau nawa zan faɗa miki ki fita harkar Siniya? To bari ki ji, wallahi a yanzu wannan yaron ya fi ƙarfin ki, sannan idan kina masa kallon biri to shi icen hawa yake kallon ki. Cikin ƙunar zuciya ya ce, ko kin san cewa a yanzu wannan kamfanin ya sake tashi a ƙarƙashi na ya koma ƙarƙashin sa? Gaba ɗaya duk wasu muhimman takardu da kika san suna hannuna a yanzu ba sa nan, complete ya haɗa su suna hannunsa. Dan siya duk wani ma'aikaci yayi da ke kamfanin ni ban sani ba, ashe suna can suna amsa kaya a hannuna suna miƙa masa. To a yanzu ni na rasa yadda zan yi da shi ne kika ga na haƙura. Sai ke daga sama ki zo ki ce za ki kashe masa mata, auren da baki da tabbas akan gaskiyarsa, dan da mun gani a kafafen watsa labarai. Ki haƙura kawai, ba mu da yadda za mu yi da shi. Kamar daga sama suka ji wata murya na faɗin akwai daɗi. Wow, na ce da na ga Ramlat a yau. Gaskiya Anta Hafsat ta yi ƙoƙari sosai, ƙasar ta amshi fatar jikinta, wani irin haske ta ƙara da kyau. Ni dai yau shagala ne da kallon Ramlat da tunanin anya ma ita ce, lallai na so ganin ta samu shekara ɗaya ɗin nan. A hankali take sakuwa daga matattakalar, sanye take da wata abaya mai tsada, dan Anta Hafsa bata masu ƙananan kaya ba, komai nata na musamman take yin sa. Dan yanzu Ramlat ta fara zuwa school, uncle yayi ƙoƙari sosai ta samu shiga daga SS3 a wata shahararriyar school da ke nan Dubai ɗin. Su masu Afra sun fara zuwa tasu school ɗin, yau za su fara exam, shi yasa tun ƙarfe 9 suka bar gidan. Murmushi Anta Hafsa ta yi don ganin cewa lallai bebin nata ta fara ɗaukar darasi, idan ba haka ba wannan salon tafiya haka. Ni ko na ce Anta Hafsa dama can fa halinta ne, sai kuma kika ƙara wani akai. Kusa da Anta Hafsa ta zo ta zauna a ƙasa tana faɗin, anti sannu da hutawa. Yau baby, yau dai brother Senior ya hana ki zuwa school ko? Kai ni wallahi na rasa ko me yasa yaron nan bai son wannan karatu naki ba. Amma kila idan ya zo ya ga yadda kika canja din ya barki ki ci gaba da karatun naki, dan gaskiya ina so sai kin yi karatu mai zurfi ki zama barista ko ba kya so. Murmushi Ramlat ta yi tare da gyaɗa kai alamar tana so. Ta ce to ki ta addu'a Allah ya sa ya barki kin ji, amin ta ce. Dirin motoci suka ji daga nan cikin falon ana shigowa da su cikin gidan. Ga jiniya ta ko ina, wannan ya tabbatar mata da zuwan Siniya. Ramlat kuwa da bata san kai ba da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, anti suwaye haka? Mijinki ne, ta ji Anta Hafsa ta ce. Gaban Ramlat ne ya faɗi dan har sai da ta ɗan dafe ƙirji. Fita Anta Hafsa ta yi, Ramlat kuwa a hankali ta tako window ta ɗaga labulen window tana leƙen harabar gidan. Motoci ne guda biyar sai uban escort da security ta ko'ina. Anta Hafsa ta isa parking space ɗin nasu cikin farin ciki da murnarta ta tarbo ɗan yayar tata. Bayan escort ɗinsa sun buɗe masa motar ne ya fito. Anta Hafsa ce ta kama hannuwan Siniya cikin farin ciki, gaishe ta yayi shi ma da smiling a fuskarsa. Juyowa ta yi gurin Imran suka gaisa. Imran ne riƙe da wayoyinsa da sauran escort ɗinsa da ke take masa baya. Jerawa suka yi da Anta Hafsat da Imran da ke bayan su zuwa falon gidan. Anta Hafsat ce ta kalle shi ta ce ai na yi zaton wasa kake ba za ka zo ba. Murmushi ya bai ce komai ba. Ta ce wato dai yau baby ta jawo min kai har gidana dan na san wannan zuwanta ne. Imran da ke jin hirar tasu ganin yau ogan nashi miskilanci ya motsa ya ce a'a fa Anta Hafsa, ke ma kin san dai muna zuwa. Eh kuna zuwa, amma idan na yi fushi ba. Sannan wannan da kake gani cewa yake shi fa da kaɗan na girme shi, akan me zai ta zarya zuwa gidana kaji fa. Dariya Imran ya yi wanda a daidai nan suka kawo ƙofar shiga falon. Da sallama suka shiga falon, zama suka yi. Anta Hafsa da ke ta faman ɗauko wannan ɗauko wancan tana tara shi a gaban Siniya da Imran, don ko da ta shiga falon bata ga Ramlat ba. Don haka ta ce bari ta gani zai tambaya, shi yasa ta yi aikinta na tarban su ita kaɗai. Imran ne ya ce wow antinmu, gaskiya kina ji da mu fa, wannan irin girki haka ni dai gaskiya a yi saving ɗina. Zuba musu abincin ta yi kusan kowane kala sai da ta zuba musu, sai kayan sanyi wasu duk su suka haɗa shi da kansu ita da bebi. A kafet ɗin tsakiyar falon ta jera musu, don haka ta kalle su ta ce to bismillah ku.
Kallon ta Siniya ya ce, "Anti, ba na ce kar ta je school ɗin nan ba?" Murmushi Anti Hafsa ta yi don ta kula yan waige-waige kawai yake a falon, kawai ƙyale shi ta yi. Ta ce, "A'a, ai bata je ba." Ya ce, "Okay, to baki koya mata zuwa gaida baki ba ne?" "A'a, abin bai kai can ba," ta faɗa tare da tashi ta nufi ɗakinta don dama kawai gwada shi ta yi. Murmushi ta yi tare da hamdala a ranta don gaskiya ta kula ba ƙaramin so yake ma baby ba. Tsaye ta ganta ɗakin kamar munafuka, da alamar dai ko tana son fitowa ne oho. Murmushi Anti Hafsa ta yi ta ce, "To baby, zo mu je kafin mijinki ya aza min ihun bai ganki ba." Shiru Ramlat ta idan ita wallahi kunyarsa take ji, babban tashin hankalinta idan ya zo zai tambaye ta. Wata zuciyar ta ce, "To ai gashi nan dai kun yi masa girki ke da anti, mene na damuwa?" Ji ta yi Anti Hafsa ta kamo hannunta sun fita falon. Tun daga matattakala yake kallon yarinya har suka sako ƙasa. Anti Hafsa na riƙe da hannunta, kar dai ita ce ta ƙara kyau haka. Sakin hannunta Anti Hafsa ta idan haka ta nufi gurin da suke zaune suna cin abinci, duk da ta ga shi ko taɓa nashi bai yi ba. "Ina wuni?" Ya ji zazzakan muryarta. Kallon ta yi tare da faɗin, "Lafiya." Kallon Imran ta yi ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lauran ki shi daɗe." Shiru ta yi tana wasa da yatsunta. Ya kula dai wannan ɗabi'ar ta ce. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.